Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugabannin ƙasashen Turai na jiran matakin da shugaban Amurka zai ɗauka na lafta haraji ga masu adawa da aniyarsa kan Greenland. Shugabar hukumar gudanarwar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce wajibi ne nahiyar Turai ta tashi tsaye domin inganta tsaron yankinta. Bayanai kuwa na ƙara fitowa kan 'yan bindiga da suka sace sama da mutum 100 a garin Kurmin Wali na jihar Kaduna, Najeriya. Ga kuma abin da wani da ya kuɓuta ke cewa.
Duka ne sun ci gaba da dukan mu a wuri. A ƙarshe sai sun sake samu a gaba sun tafi da mu. To akwai wani gari ana ce da shi Sabon Gida, wanda sun riga sun kore mutanen garin, ba kowa a garin. Allah ya taimake ni na kauce, na shiga wani gida, na shiga ɗaki.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Masana sun bayyana muhimmancin da dajin Tumbuktu da sojojin Najeriya suka yi nasarar tasar sansanin 'yan Boko Haram ke da shi.
Wannan kusurwa ya zama maɓoya ga Boko Haram, yakan ba su dama su kai hari duk wani gari da suke so su kai, ko su kai hari cikin garin Maiduguri, ko su kai hari wajajen Dambuwa. Duk inda suke so su kai hari za su iya amfani da dajin nan na Timbuktu ɗin.
Za mu je jamhuriyar Nijar inda aka kashe fararen hula a harin da 'yan bindiga suka kai jihar Tillaberi, amma za mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Ja'afar.
Shugaba Trump ya isa birnin Davos na Switzerland, inda ake sa ran nan ba da jimawa ba zai gabatar da jawabi a taron ƙungiyar tattalin arzikin duniya. Shugabannin ƙasashen Turai na jiran sauraron abin da shugaban Amurka zai ce game da shirin na lafta haraji kan ƙasashen da ba sa goyon bayan ya ƙwace Greenland. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya ce wa ƙasashen Turan su kasance cikin shirin sauraron jawabin shugaban.
If Donald Trump does double down on those tariffs today, then you can
Wakilin BBC ya ce idan har Donald Trump ya aiwatar da barazanarsa na laftawa ƙasashen haraji a yau, to su ma ana sa ran za su yi tattaunawa a gobe kan sanya masa harajin ramuwa. Mr. Trump ɗin ya yi watsi da batun cewa ƙwace tsibirin da ke ƙarƙashin Denmark zai ruguza ƙawancen tsaro ta NATO, inda ya ikirarin cewa kasancewar Greenland a ƙarƙashin Amurka zai kawo zaman lafiya a duniya. Shugabar hukumar gudanarwar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce wajibi ne nahiyar Turai ta gaggauta tashi tsaye wajen tsayawa da ƙafafunta a fannin tsaro a yayin da ake samun ƙaruwar taɓarɓarewar al'amura a duniya. Ta faɗa wa Majalisar Turai cewa wannan taɓarɓarewar bin doka a duniya ba lalacewa ba ce ta ɗan lokaci, wani abu ne da zai iya daɗewa, kuma ya kamata Turai ta yi watsi da al'adarta ta yin taka tsantsan. Kalaman Ms von der Leyen na zuwa ne a yayin da alaƙa tsakanin Turai da Amurka ke ƙara taɓarɓarewa saboda barazanar Trump na ƙwace Greenland. Ta ce Turai a shirye take ta mayar da martani cikin gaggawa, inda ta yi gargaɗin cewa cigaba da lalacewar alaƙarsu na ƙara ƙarfafawa abokan adawarsu. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya tabbatar da cewa ba zai halarci taron ƙungiyar tattalin arzikin duniya ba da ake yi a Davos. Ya ce ya yi hakan ne saboda matsalar makamashi da ake fuskanta a Ukraine da kuma jinkirin da ake samu wajen amincewa da shirin da ake yi wa ƙasarsa na bayan yaƙi. Ya sa ran zuwa yanzu an kammala kashi 90 na yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin su da Rasha. Sai dai ya ce ganin cewa Trump ya mayar da hankali kan Greenland, hakan na nufin har yanzu akwai sauran aiki.
The Ukrainian leader and his European allies expected that agreement.
Wakilin BBC ya ce shugaban Ukraine ɗin da takwarorinsa na Turai sun sa ran a kammala yarjejeniyar saura sanya hannu ko kuma ma a cigaba tattaunawa kanta a Davos. Sai dai a jawabin da ya yi a Davos ɗin, shugaban ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO Mark Rutte ya dage cewa batun yaƙin Ukraine ne ya fi zama mafi mahimmanci a gare su, ba batun Greenland ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Wata kotu a Seoul, babban birnin Koriya ta Kudu, ta yanke wa tsohon firaministan ƙasar Han Duck-soo hukuncin zaman gidan yari na shekaru 23 bayan kama shi da hannu a yin ayyukan tayar da tarzoma.
Laifukan da ake tuhumarsa da suna da alaƙa da sa hannunsa a ƙoƙarin ayyana dokar soji da tsohon shugaba Yoon Suk Yeol ya yi, wanda bai yi tasiri ba a Disamban 2024. Wani alkali a kotun ya ce an gurfanar da Han ne saboda ya gaza gudanar da taron 'yan majalisa da ya kamata a yi kafin a ayyana dokar soji ƙarƙashin tsarin dokar tsarin mulki. Han Duck-soo ya kasance shugaban riko na Koriya ta Kudu na makonni bayan da aka tsige Yoon. Ƙungiyar masu ɗauke da makamai da ke adawa da gwamnati a Sudan ta Kudu SPLA ta ce dakarunta sun ƙwace wani muhimmin birni a wani hari da ta kai da nufin ƙara nausawa cikin babban birnin ƙasar Juba. Ta ce ta kama Panyume a wani hari da suka kai ta da masu sulke na dakarun gwamnati. Kafafen yaɗa labarai na cikin gida sun ce mahukunta a lardin Morobo sun musanta rahotannin da ƙungiyar ke fitarwa, inda suka ce dakarun gwamnati sun daƙile harin. Birnin Panyume na wata muhimmiyar mashiga zuwa Juba, lamarin da ke sanya fargabar cewa akwai yiwuwar yaƙin da ake yi na kusantar babban birnin. To ƙarshen
Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma za mu faru rahotannin namu ne daga ƙasar Jamus, inda hukumomi a Jamus ɗin suka kama wata 'yar Ukraine asalin Jamus mai suna Ilona W kan zargin yi wa Rasha leƙen asiri. A wata sanarwa da masu shigar da ƙara na gwamnati suka fitar, sun ce Ilona ta jima tana magana da wani a ofishin jakadancin Rasha da ke birnin Berlin akalla tun watan Nuwambar shekarar 2023. Sun kuma ce mutumin na aiki ne da hukumar leƙen asirin Rasha. Ga rahoton da Umar Shehu Elleman ya haɗa mana.
Masu gabatar da karan sun ce a lokuta daban-daban wadda ake zargin ta samarwa jami'an bayanai da suka shafi yaƙin da ake yi tsakanin tarayyar Rasha da Ukraine. Ta tattara bayanan sirri kan mahalarta muhimman tarukan siyasa, sannan ta kwarmato bayanai kan wuraren masana'antun kera makamai da inda ake gwajin jirage marasa matuƙa da kuma shirin aikewa da jirage zuwa Ukraine. Masu gabatar da karar sun karar da cewa Ilona W ta kuma samu wasu bayanan daga tsofaffin ma'aikatan ma'aikatar tsaron ƙasar waɗanda take da alaka da su tun can baya. A wasu lokutan kuma sun ce wadda ake zargin ta taimakawa jami'an ofishin jakadancin na Rasha wajen halartar tarukan siyasa a Berlin ta hanyar yin amfani da sunayen ƙarya domin ƙulla alaƙa mai nasaba da leƙen asiri.
A gaida Umar Shehu Elleman da wannan rahoton. To idan shirin ya nufi Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta sauya matsayinta na baya, inda ta tabbatar da cewa an sace masu ibada a Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna. A sanarwar da ta fitar a daren jiya, rundunar ta ce an yi wa sanarwar farko da ta fitar ɗin mummunar fahimta. A ziyarar da abokin aikinmu Yusuf Tijjani ya kai Kurmin Nawali, ya zanta da ɗaya daga cikin waɗanda suka tsallake rijiya da baya a harin mai suna Mr. Mai Girma Shekarau, wanda ya shaida masa yadda lamarin ya auku.
To ran Lahadi ne muna cikin coci. To sai mun ji an yi ihu a gari. Da za mu fito kenan sai mun ga mutanen sun riga sun kewaye gari. Kana ƙoƙarin gudu sai su kama ka. To haka ne suka kama mu suka tara a wuri ɗaya. Da suka tara mu sai sun shigar da mu daji. Da muka shiga daji an kai wani wuri sai sun dan tsaya suna mana bincike, suna mana tambayoyi. A wurin ne ba abin da mun faɗa masu ba mu san ko mene suke sai sun kama mu da duka. Duka ne sun ci gaba da dukan mu a wurin. A ƙarshe sai sun sake samu a gaba sun tafi da mu. To akwai wani gari ana ce da shi Sabon Gida wanda sun riga sun kore mutanen garin, ba kowa a garin. Daga sun saye sai ciyawa. To garin da tun da muna da yawa an kai wani dan wurin da akwai cunkoso a wurin ne Allah ya taimake ni na kauce na shiga wani gida, na shiga ɗaki sai na rufe ɗakin. Sai da na yi awa kaman awa 2 a cikin ɗakin nan da ni da wata yarinya da na riƙe a hannu. To a wurin ne dai Allah ya taimaka na kubce.
Ku nawa ne suka sace ku?
Na gani abubuwan da dan ɗauka nan mutane 176.
Yanzu wani hali ake ciki a garin nan naku?
Gaskiya halin da muke ciki a garin nan na yanzu yawanci ma suna daɗa fitowa saboda tsoro. Tunda mutanenmu da suna daji ma yanzu ba mu san yanayin da suke ba, ba abincin da za su ci kuma ga dukan da ana masu.
Amma gwamnati da 'yan sanda sun ce ba sace kowa a garin nan ba.
Eh to duk wannan labari ne. Ai wasu suna zuwa suna gani.
Abin da ya faru a garin, ni an sace ni ƙwarai kuwa, kuma su suka ja mu wannan rauni.
Mr. Mai Girma Shekarau kenan wanda ya kuɓuta daga garkuwar da 'yan bindiga suka yi da masu ibada a ƙauyen Kurmin Wali na jihar Kaduna. To a ɓangare guda kuma hakimin ƙauyen Kurmin Wali ɗin Mr. Ishaku ECD ya shaida Yusuf ɗin cewa 'yan bindigar sun kai harin saboda mazauna garin sun ƙwace musu babura har 17, sai dai ya fara da bayyana masa yawan waɗanda suka tafi da su a harin na ranar Lahadi.
Ɗaukan mutane 177, amma mutane 11 sun kuɓuta. To a cikin haka muna jin jita-jita ce a kira matan wayan gan watan gan wani, amma muna kan bincike har yanzu ba mu samu aske ba. Suna daji ne ko suna wurin su wuraren da ba su iya sun zo ba, ba za mu iya mu sani ba. Amma mu dai mun dai lissafin da mun yi wanda dai ba mu ganin su yanzu 166.
To yanzu misali kuna da sunaye da mutanen da aka sace?
Muna da su, ga sunan.
Mutum nawa kenan?
Mutum 170 ɗin nan ne da bakwai ɗin nan ne suna nan. Amma waɗanda sun dawo mun shashare sunayensu mutane 11 nan.
Menene fatan ku yanzu?
Fatanmu Allah dai ya dawo da mutanen nan, duk wanda yana da gudunmuwa wanda zai yi mana ko ta wurin financial bonds ko ta wurin abincin da za mu ci, ta wurin sana'a, saboda yara yanzu duk abincin garin sun shiga wancan ladin sun ɗauka mutane abu asin da muna da shi, saboda asibai da kuɗi mun cicire mun sayar mun dawo da waratan. So yanzu ma ko da ba wannan ya faru ban yunwa ne za mu yi, wanda yana taimakon da zai yi ma yaran mu ko ta wajen abinci ko ta wajen sana'a a tallafa musu, saboda mu gan mu ma kada ku bi yaran mu su zama kamar yadda yan ta'addan sun zama. Kuma cikin yanayin da muke a ciki mutane yanzu kowa ya firfita, saboda sun ce mana mun ɗauka masu mashina 17, kuma sai mun biya waɗannan mashina kafin mutane su zo.
Suwa ne suka faɗa haka?
Su bandits.
'Yan bindiga?
Yes.
Mr. Ishaku Isi da kenan hakimin ƙauyen Kurmin Wali a jihar Kaduna. To har yanzu muna Najeriya, inda rundunar sojin ƙasar ta ce dakarunta na Operation Haɗin Kai sun ƙara nausawa cikin dajin da aka fi sani da Timbuktu Triangle, inda suka samu gagarumin nasarar murƙushe ƙungiyoyin 'yan ta'adda da dama. A wata sanarwa da kakakin rundunar Kanar Sani Uba ya fitar, ya ce dakarun sun yi nasarar ƙwace muhimman sansanonin 'yan ta'adda waɗanda suka hada da yankunan Targejiya da kuma Cirilari, Kana da Ajigin da Abirma, tare da halaka da dama daga cikinsu. Ga Ahmad Kabo Idris da ƙarin bayani.
A cewar sanarwar, a jiya Talata 20 ga watan Janairun 2026, yayin da dakarun Operation Haɗin Kai ke gudanar da sintiri kimanin kilomita 6 da arewa da Ciraliya, sun yi kicibis da motoci biyu ɗauke da abubuwan fashewa, sai dai sun yi nasarar tarwatsa ɗaya daga cikin motocin, yayin da ɗayar ta kutsa cikin sansaninsu tare da lalata wasu kayayyaki, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar wasu jaruman soji da na JTF, tare da jikkata wasu da aka kwaso ta jirgin sama zuwa runduna ta bakwai, yayin da jiragen rundunar sojin sama da ke ba da kariya suka kashe ƙarin 'yan ta'addan. Sai dai sanarwar bata bayyana adadin dakarunta da suka mutu ba ko na ɓangaren 'yan ta'addan. Sanarwar ta ƙara da cewa dakarun sun gano kaburbura da dama da ke ɗauke da gawarwakin kimanin 'yan ta'adda 20 waɗanda aka kashe a artabu da sojoji a cikin dajin Timbuktu Triangle. To ko a ina wannan daji na Timbuktu Triangle yake? Tambayar kenan da na miƙa wa Barista Bulama Bukarti, mai bincike kan harkokin tsaro a yankin Sahel.
Ya fara ne daga arewa ta yamma wajajen su Dankwalwa, wato wajen su Benishek kenan da Kaga. Sai ya nausa kudu wajen Dambuwa, sannan kuma daga Dambuwa ya nauso arewa ya dawo garin Maiduguri. To wannan kusurwa da ya yi kaman wato mai uku shi yasa ake kiran shi triangle ɗin.
To kamar wa ya raɗa masa sunan Timbuktu Triangle?
Wato babu tabbacin wa ya fara sa masa wannan suna, amma da alama sunan ya samo asali ne daga garin Timbuktu na Mali, kuma da alama su 'yan Boko Haram da yake sun saba sa irin waɗannan sunaye, su ne suka fara amfani da wannan suna, amma sai ya zama su kansu sojojin Najeriya da ma masu mu'amala da wannan guri da kuma waɗanda suke bibiyar rikicin Boko Haram su ma suka fara kiran sunan gurin a matsayin Timbuktu ɗin.
Kamar menene tasirinsa ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda?
Wannan guri yana da matuƙar tasiri ko kuma amfani ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda, domin ƙungiyar Boko Haram ta daɗe.
Da kama wannan guri saboda matuƙar amfanin shi, ta wannan guri za ka iya bi ka tafi tafkin Chadi. To yasa su 'yan Boko Haram suka mai da shi kamar wata babbar maɓoyarsu inda suke shirya hare-hare, sannan su kawo hare-haren gurare da suke makotaka da wannan kusurwa ɗin.
Menene mahimmancinsa ga sojojin Najeriya a yaƙin da suke yi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda?
Yana da matuƙar muhimmanci, domin kuwa wannan kusurwa ya zama maɓoya ga Boko Haram, kuma wannan kasancewarsu a wannan guri yakan ba su dama su kai hari duk wani gari da suke so su kai, ko dai su kawo hari babban titin da ya tashi daga Damaturu zuwa Maiduguri, ko kuma ya tashi daga Maiduguri zuwa Damaturu, ko su kai hari cikin garin Maiduguri, ko su kai hari wajajen Dambuwa. Duk inda suke so su kai hari za su iya amfani da dajin nan na Timbuktu ɗin wajen kai wannan hari.
Ko a watan Janairun bara ma mayaƙan Boko Haram sun kashe sojojin Najeriya sama da 22 a dajin na Timbuktu Triangle, abin da ya tayar da hankulan jama'ar ƙasar. Sai dai dakarun Operation Haɗin Kai sun ce suna nan daram da ƙudurinsu na kare fararen hula da rushe cibiyoyin 'yan ta'adda da dawo da ɗorewar zaman lafiya da tsaro a arewa maso gabashin ƙasar. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Abujar Najeriya, kuma haka lokacin yake a Jamhuriyar Nijar, 2 da minti 16 kenan agogon GMT da Ghana da kuma Saliyo. Muna gabatar da wannan shiri ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka